Tsakanina da Allah zan gaya muku, farkon abin da nake so ya zama tukuici na na aljanna, wallahi azim, shine abin da ya fi min abinci da abin sha, a ce da yau gani na ga manzon Allah. Ni an sallama, wallahi azim, ya fi in ci abincin gidan aljanna, ya fi in sha ruwan aljanna, ya fi in ga hurul in. Kai, ni wallahi zan iya yafe hurul in akan in ga annabi. Ni ina so kawai in gan shi, a ce yau gashi annabi ne shakhsiyan a tsaye, wannan Muhammadu Rasulullah ne, ni Adam gashi ina ganin sa, wallahi an sallama. Ni ina son wannan ya zama yana daga cikin kuma abin da za a dinga sabunta min. Idan na dan fito da yamma in gan shi, in na dan fito da safe, akram wallahi Adam, ko ba ka ba ne ba, ya Rasulullah, ce ya Adam, ana habbak. An sallame ni ko ba a sallaman ba? Shi sa wani malami aka ce, menene daɗi a gidan aljanna, kuma menene kake gani zai sa shauƙin mutum a gidan aljanna? Kalma ɗaya kawai ya faɗa, ya ce fiha Rasulallah, fiha Rasulallah. Ya ce matsala ɗaya, ya ce abu ɗaya kawai ya kamata ka gane da zai sa ka kai ka zama ka ashiki, ka yi kana da damuwa akan aljanna. Ya ce kawai annabi a cikinta yake. Annabi yana ne yana cikinta. In dai baka shiga cikinta ba, ba za ku haɗu ba. Kaga ko ai babu babbar asara. Mu yanzu kaga ba mu riga mun gan shi a duniya ba, sai a mafarki. Kuma dole muna da burin in an je lahira mimi mu gan shi tsakani da Allah, ko ba ka ba ne ba? Wallahi yanzu mutum yanzu aka ce kaga annabi aljanna, ai kai ma ka san kayi abu mai kyau. To Allah ya sa mu ga manzon Allah gaba ɗayan mu, ya sa kuma mu rayu da shi a cikin aljanna ɗin. Ka gani annabi gaskiya zama wato Allah ka ban mu da manzon Allah. To wannan shi ruwaya ce ta Imam al-Bukhari, da aka sai mu tsallake ita wannan ruwaya. Saura mintunan mu nawa ne? Minti 5.